هو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. To ina ko wanda suke bacci, wataƙila zan tashi iyayena da yayuna mai wani abu don sun kira ni a matsayin malamin makaranta ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To alhamdulillah, kafin fara abin da zan yi, ina so malamin ɗalibai masu muhimmiyar buƙata a cikin ɗalibanka ka sa wata ta gano min 'yar hisba guda ɗaya, sai 'yar hisba ɗin ta zo ta tsaya a nan. Ta zo ta gano min 'yar hisba guda ɗaya, sai ta kira 'yar hisban, sai 'yar hisban ta zo ta tsaya. Kuna lura da abin da yake faruwa? Eh, dama ba magana ake yi ba, wannan abin ya shafe su ne, ku ku zauna.
Wato a cikin abubuwan da ku kuke ji kuke gani, kashi
Sorry, Jama'atu Nasrul Islam. Tambayan shine, ya aka yi muka san cewa wayannan mutanen, wannan 'yar hisba ce, wannan kuma 'yar Jama'atu Nasrul Islam ne? Shikenan, ku zauna, mun gode. Shikenan, ku zauna. Yawa, akwai abin da MSS suka koya mana, in an zo taro ya kamata mu koyi yadda ake sauraro. In mun je wani program sai a gaya mana cewa ga abin da ake so mu yi, wani zai fito ya yi magana, bayan mintuna sai a tambaye mu me sunan mutumin da ya yi magana kuma me batun da ya yi magana a kai. So yanzu abin da muka yi, in bayan wannan taron da fefan da muka yi presenting da dakta da ta zo ta ba da gudunmuwan abin da ta koya a MSS da kuma duk wayanda suka zo suka yi magana, in za ku iya tuna sunayensu da kuma abin da suka yi magana a kai, zan ba da 2,000. Wannan kwamitin da suke gano hijabi su za su zo su yi, za su tattauna da wanda za ta gano wannan ansan. In an samu ansan, wanda ta iya tuna, in mun faɗi aya sai muka faɗi namban ayan da namban suran, to duk wanda ta iya tuno duk abin da aka yi za ta ci 2,000, amma ba cash, yanzu cashless ne, transfer za a yi. So abin da na zo nake so na yi magana a kai, ko aka ban yi magana a kai, shine yau rana ce wanda a duniyance ake jaddada muhimmancin sa hijabi, wanda na rubuta wata 'yar takarda mai shafi kamar guda 5, wanda a ciki za mu zo mu ga ma'anar hijabi, me tarihin tun a ƙur'ani, kuma daga yaya Allah aka samu sanya hijabi, sannan me amfanin sa hijabi yanzu a duniyance, wani nasarori ko rashin nasarori hijabi yake samu. Sannan daga ƙarshe, mu meye matsayinmu yanzu a matsayinmu na musulmi, ya muke kallon hijabi? Shin hijabi al'ada ce ko addini ne? Shin hijabi mustahabbi ne ko sunna ne ko kuma sanya shi wajibi ne? Tambayoyin da nake so a ƙarshen maganar mu iya amsawa kenan. So abu na farko da zan, abu na biyu da zan yi shine, akwai ɗaukaka da Allah ya wa ɗan adam. Ina so mu lura da wannan a cikin ayoyin da za mu karanto.
Akwai ayar da za mu zo mu karanta wadda Allah yake magana akan ya yi wa ɗan adam kyauta ko ‘ya'yan adam kyauta na sutura. Sai Allah ya faɗi amfani guda biyu na sutura wanda za mu zo mu gani. So tunanin da nake so mu yi a nan yanzu, a cikin dabbobin da muke mu'amala da su, da wanda muke ganin su a gida, da wanda muke ganin su a daji ko a talabijin, wa'anne ne muke ganin suna sanya sutura? Akwai wata dabba da kuke iya tunawa wadda a cikin tsarin sai Allah ya sa musu wani abu wanda su za su zo su rufe jikinsu da shi? Ku yi tunani akan wannan. So yayin da kuke tunani akan wannan shine sai mu zo mu fara kallon abin da muke yi. Takardar da Turanci aka rubuta ta, amma insha Allah zan yi ƙoƙari in ta fassara ta da Hausa. Shine wato Gombe Area Unit ta bi sahun 'yan uwanta a duniya cewa duk ranar farko na watan biyu, wato Fabrairu, rana ce da aka ajiye don tunawa da sanya hijabi. Sai aka sa wa sunan ranar WHD, shine World Hijab Day. Kuma wannan abin an fara shi a 2013 ne, kamar misali shekara 10 kenan yanzu. So wannan da muke yi yau muna yin na 10 ne, wanda kuma ita ce na fara ba da lissafi, na ba da date 2013, kuma na faɗi cewa yau na 10 ne. To duk bashin da zan bi ku a baya kenan. Wadda ta ƙirƙiro wannan abun sunanta Nazma Khan, wata ɗaliba ce wadda iyayenta suna nan daga Bangladesh da kuma America ne. Sunanta Nazma Khan. Amfanin ranar shine don a dinga wayarwa da mutane kai game da muhimmancin hijabi. Taken wanda aka yi na Najeriya gaba ɗaya, wato MSSN National, sun yi taken nasu cewa "Hijab is our crown, not our crime." Wato hijabi rigar sarauta ne, crown yana nufin rigar sarauta. Saboda haka hijabi rigar sarauta ne, ba laifi ba ne. Idan akwai wanda yake kallon wanda ya sa hijabi kamar ya cika zafin aƙidan addini, to mu a irin wannan taron yau muna cewa rigar sarautar mu ce, kamar yadda ba mu iya sanin 'yar Hisba ba sai domin irin hijabin da ta sa. Ashe a ganka a gano ka, ba wani abu da muke da shi da za mu ganki mu san cewa ke wace ce sai ta irin suturan da kika sa. Ta nan ne sai muka gano wance 'yar Hisba ce, wance kuma 'yar Jama'atu Nasril Islam ne. So yanzu nake amfani da wannan taken cewa hijabi rigar sarauta ne. In kin ga kin sa, to ke kin dace da wannan sarautar ne. Mu taken namu ba mu ɗau wancan taken cewa hijabi rigar sarauta ba ne, sai muka yi amfani da namu munan a Gombe Area Unit cewa menene amfanin hijabi ko kuma abin da za mu samu daga nassin Ƙur'ani shine documentation. Sannan menene kuma amfaninsa wajen samar da zaman lafiya? Taken namu taron shine me muhimmancin hijabi wajen samar da zaman lafiya a duniyance da kuma hujjoji da za mu samu daga Ƙur'ani. So duk maganan da za mu yi yau bai wuce mu tafi mu dinga magana akan ayoyi guda shida ba. Ayoyi guda shidan za a samu wasu a cikin Suratul A'raf. In ka je Suratul A'raf za ka samu ayoyi guda biyu. Ita kuma Araf ita ce sura ta bakwai. Idan ka gangaro daga Fatiha, Bakara, in ka zo ta bakwai ita ce a Araf. Kuna riƙe min wannan bashin nawa? To za mu ji aya ta nawa ne, sannan za mu gangaro sai mu zo Suratul Nur. Nur kuma ita ce sura ta 24. In ka gangaro daga Bakara, daga Fatiha, Bakara, Nur, Suratul Nur ita ce ta 24. To za mu ji wace aya ne ta yi magana wanda yake da dangantaka da tattaunawanmu na yau. Sai mu gangaro Suratul Ahzab. Suratul Ahzab ita ce sura ta 33. Ayoyin da aka ta maimaitawa, aka yi ta maimaitawa, ko ayar da aka ta maimaitawa ita ce aya ta 59, wadda malam ya karanta, masha Allah, a cikin ɗalibai ma wasu sun karanta, har ma an ce za a musu wata kyauta wanda ba a ambata ba. So menene ma'anar hijabi? Farkon ayar da take ta sura ta 33 aya ta 59, kalmar hijabi ba ta fito a matsayin suturan mata ba ne. Allah yana magana akan yadda za a dinga mu'amala da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa idan za ku tambaye su wani abu, ma'ana za ku tambaye su Aisha da Hafsa da Nana Khadija, to ku yi tambaye su alhali tsakaninku akwai kariya. Wannan shine ya fi tsarki gare su da kuma tsarki gare ku. Inda maganin hijabi ta fara kenan. So mu yanzu a nan in mun ce hijabi, ma'anar da muke so a ɗauka ba muna nufin kawai wai tsimma ko riga da ake sawa ko a kai, tunda in mun yi yawo a duniya za mu ga ƙasa daban-daban suna da abin da suke kira. Kuma ya kamata mu iya bambancewa menene khimar, menene hijab, me jalbab. Wata ƙasa suna kiran nasu dupatta, abin da matansu suke sawa sunansa dupatta. Kuma kun kalli design ɗin za ku ga ya bambanta da na wata ƙasa. Amma mu dai abin da muke so mu isar shine cewa mace za ta rufe jikinta kamar yadda yanzu muka gano a kimiyyance, wayoyin lantarkin nan maza da mata ne a cikinsu, akwai positive, akwai negative. In baka san me nake nufi ba, in kai rashin sa'a ka je ka taɓa wayar da positive ce alhali tana ɗauke da wuta, to za ka gane wani saƙo da ake karantawa a aya wanda watakila da baka taɓa lura da ayan ba. Allah ya ce ya halicci duk abubuwa jinsi maza da mata. To idan ku ana so a zauna lafiya shine wayoyin nan a musu riga, dan in sun taɓa juna wuta za ta tashi. Yanzu su waye wayoyin kenan? Maza da mata su ne wayoyin. In dai ba za a suturta jiki ba, yadda muka ga wuta ta tashi tsakanin wayancan wayoyin, to in dai ana son a zauna lafiya shine idan mace ta fito, shi namiji da yake ɗauke da ɗaya side ɗin, negative and positive, to ya ga cewa kawai riga kawai ya gani ko triangle. In tana tafiya sai ya kalli bayanta, to zai ga triangle ne na tafiya. Duk abin da yake wajen ba zai iya ganin komai ba, saboda an yi insulation, wato an sanya sutura an rufe charges ɗin, so ba matsala. Ina fata an fahimci wannan saƙon. Me yasa mu musulmi muke matan mu suke sanya hijabi? Shine ba al'ada ba ce, ba wai ado ne kawai ba, wajabci ne, tunda mun faɗi cewa Allah ya yi ta nanata maganganu wanda suke nuna cewa maza su rufe jikinsu, su rufe idanunsu, mata su rufe idanunsu, sannan mata su rufe jikinsu gaba ɗaya. So in mun zo gaba za mu zo mu ga ayar da Allah yake magana akan wannan. So na muku maganan cewa ayoyi guda shida za a yi ta magana a kansu. Wayannan ayoyin su ne suke nuna cewa ga yadda mace za ta fito. In an bi wayannan ayoyin, to a duniya za a samu zaman lafiya. In kuma an ƙi, to lallai ba za a samu zaman lafiya ba. Ina so ku yi tunani akan yadda mutanen yamma, wato Western society, suka mai da mata. An mai da mata kamar wani 'yar bebi ne wanda za a zo a yi kamar yadda yara suke wasa da 'yar tsana, in sun yi wasa sai su yarda shi da ita. To a duniya sauran inda ba musulunci ba tasiri, mata ba su ɗauka cewa su rufe jikinsu shine daraja ba.
Alhali muna gani duk sauran abubuwa masu daraja Allah baya barin su haka kawai a buɗe. Ku yi tunani kamar ko a 'ya'yan itace, yaya ayaba za ta kasance idan da a jikin bishiyan ayaban za ta fito ba ɓawo? Yaya sauran 'ya'yan itace za su zama idan misali za ka kalle su, alhali sai ka gan su ba wani sutura da aka musu? Amma idan ka sai ayaba, hankalinka a kwance sai ka ɓare ayaban, ba ka jin cewa ƙuda ya hau, ba ka jin cewa wani kyankyaso ya hau ko tsaka ta zo ta yi fitsari a jiki. Saboda me? Tana cikin suturanta da Allah ya mata. Oke, to ɗan adam ne zai zo sai ya ce shi zai cire suturan da Allah ya mishi, kuma sai a ce wai ana so a zauna lafiya? Ina so mu yi tunani akan wannan abun. So abu na gaba shine ayoyin da nake ta magana. To ga challenge, ga ƙalubalen. Aya ta farko da za mu fara gani ita ce ta cikin Suratul A'raf. Ina ma a ce akwai alaramma da sai zo ya rera mana, ko za mu samu wata alarammiya, amma dai babu lokaci. Ni ma mun yi islamiyya makarantar dare, shikenan sai mu karanta daidai yadda Allah ya wannan. Aya ta farko tana cewa: A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair dhalika min ayati llahi la'allakum yadhakkarun. Aya ta farko kenan da nake cewa ɗazu Allah ya mana kyauta. Sauran dabbobi duka sai mu tausaya musu cewa Allah sarki, su Allah bai musu kyauta ba, sai dai su fito da fata ko kuma su fito da gashinsu. Amma mu ɗan adam sai Allah ya mana ɗaukaka. Bayan za mu sanya suturan za ta kare mu daga sauran abubuwa, sanyi da ƙura da rana. Kuma akwai wani abu a cikin suturan. In ka je ka samu tela, ga alaran na Allah ƙara albarka, ya sanya kaya, a gaban kayan ma akwai ado. Yawancin mu a nan za ku ga launin kayayyakin daban-daban. In mun kalli dabbobi sai mu ga ba za su burge mu ba idan dai ba waɗanda gashin su akwai ado ba. In mun kalli ɗawisu ko muka kalli zakara namiji, sai mu ga yana da kwalliya, ya burge mu. To amma su sauran dabbobin in mun kalle su sai mu ga kaman ba sa wani burge mu, launin su gaba ɗaya iri ɗaya ne. To amma ɗan adam a cikin hijabi, a cikin sutura da Allah ya mana, sai ya mana su launi launi. In ka je kasuwa akwai wani wanda ya iya designing hijabi yanzu. In ya yi designing hijab ɗin, abin sai ya burge ka cewa ga shi har ma an mai da sana'an ana ta tsara hijab masu kyau kuma wanda kuma shari'a ta yarda da su, ba wancan da ake kira a tsokani shari'a ba. Aya ta biyu ita ma tana cikin Suratul A'raf ne, aya ta 27, wanda muka karanta da farko 26 ne. Wannan ta biyu din ta 27 ne, ita ma dai tana cikin jerin ya bani Adama da Allah yake ta kira. Allah yana cewa la yufattinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-jannati yanzau anhuma libasuhuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lil ladzina la yu'minun. Ita ma dai maganan in mun tuna tarihin Annabi Adam da Nana Hawwa'u alaihi salam, suna zaune a aljanna, sai bayan da suka saba dokar Allah ta farko na cewa kada su ci daga cikin 'ya'yan bishiya, nan ne shaidan ya zo ya amfani da wannan su gane cewa fa ga halin da suke ciki. To tun daga ranar da Annabi Adamu da Nana Hawwa'u suka fara ɗiban ganyen aljanna suna suturta jikinsu, tarihin sanya sutura kenan, kuma tarihin fara sanya hijabi kenan. In dai hijabi kariya ne, to su technology su na wancan lokacin kawai ganye ne. Lokacin babu textile, babu auduga, bare su ɗauko hijabi irin namu su saka. Amma ganyen aljanna su suka fara yanka. So hijabi na farko da aka fara yi ko shine za mu ce ganye aka fara amfani da shi don kariya. Idan muka yi gaba, shine aya ta gaba da take cikin Suratul Nur. A nan ne dokokin ado suka fito.
Na cewa kada ma a yi adon kuma a bayyana adon sai dai ga wasu mutane. Sai Allah ya lissafo jerin wasu mutane wayanda su ya halatta su ga ado, musamman kuma mutanen nan wayanda ake da dangantaka da su ta jini ne, wanda ga al'ada babu aure a tsakaninmu da su. Amma duk sauran mutanen ba dama mace ta fito tsakiyarsu ko cikinsu ba tare da ta suturta jikinta gaba ɗaya ba. To na'ura ta fara maybe ko ya yi overheating ne. To aya ta gaba ita ce wadda take cikin Suratul Ahzab, wanda aka yi ta maimaita ta a nan, wanda Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kira ga matansa da 'ya'yansa sannan da sauran matan mu'minai. Abin da nake so da ja hankalinmu a kai a nan, hijabi alama ce na imani. Shi yasa na ce ba wai kawai ado ba ne, ba kuma al'ada ba ne. In kana tafiya sai ka ga wata mace wadda baka san ta ba, baka san inda ta fito ba, kana ganin ta da hijabi, a ranka za ka riya cewa wannan mu'mina ce, saboda ayar da ta zo magana da aka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira matan shi, ya kira 'ya'yan shi, ya kira, sai aka ce ya kira sauran mu'minai mata ko mata mu'minai. Saboda haka in kin samu kanki cikin wayanda suke sa hijabi, alama tambari na farko ne na cewa ke kina da imani. Kamar yadda malam ɗazu yake magana, idan mutum ya ga cewa zai iya cire hijabi ya jefar saboda ana wani biki wanda a ranar mutum yana so ya nuna kwalliyarsa, ai abin da yake faruwa da shedan shine, tunda bai ci nasara a farko ba, yayi alkawarin zai ci gaba da yaƙanmu. Shine kina da imani, kina da hijabi, to amma yau zai zo ya yaƙe ki, sai ya ce kin yi kwalliya, wataƙila kin yi skin treatment, ta yi gyaran fata, ya za a yi sauran mata su ganta su san cewa ta yi gyaran fata? In ta sanya hijabi da safa ba za a ga wannan kwalliyan ba. Wani malami mai wa'azi yana cewa wai akwai abin da mata suke, za su riƙe waya a gidan biki, za su riƙe kiɗin mota da hannun hagu. So duk inda suka je, duk inda za ta yi, ta dinga nan warwaro mai tsada ne. In ta sa hijabi ba za a ga warwaronta na zinari ba. Sarƙar da ta sa ta daham ta gold, in ta sa hijabi ba za a gani ba. Saboda haka ranan sai a ɗauko gyale. In aka sa gyale sai ta riƙe waya, dama ta yi me sunan inshin zamani ɗin nan? Dayis. Ta yi dayis kuma tana so a ga dayis ɗin, kuma ga warwaro, ga waya mai tsada iPhone, ga kuma kiɗin mota. Saboda haka ta dinga haka kenan, tana tafiya ga jaka ta dinga ɗaga haka. To shi yasa ranar hijabi ba ranar hijabi ba ne gare ta. Kun gane? Ya yi to ina so yanzu mu kalli tattaunawa da take tafiya yanzu a duniya, ƙalubale da kuma tattaunawa me ya matsayin da hijabi yake ciki yanzu a duniya. In ba ku manta ba, tun shekarar 2011 ana kiran, akwai abin da ake kira 2011, wato an kai hari wa America. Tun daga ranar sai aka yi tsangwama wa musulmi, kuma ba inda ake gane cewa musulmi sun zo waje sai dalilin mata musulmi. In kana so ka gane cewa akwai musulunci a waje, ba ta maza ne ake saurin ganewa ba, saboda maza za su iya sa coat, za su iya sa t-shirt ba tare da sun tsafi Allah ba. Amma idan kana so ka gane tasirin musulunci a waje, daga an ga taro a gane cewa wannan fa musulmi ba suna da tasiri. In ka je wani birni, ka yi saurin gane cewa wannan birnin na musulunci ne, babu abin da yake nuna wannan kamar hijabi. Shi yasa musulmi waɗanda su ba su samu tarbiyyar sa hijabi ba, Sai ya zamanto kamar takura ne da kuma ƙauyanci. In kin sanya hijabi, za a dinga nuna miki cewa ke wallahi ke wata sista, ke MSS ɗin kuɗin nan, ɗan zaman bikin nan ma yanzu sai kin zo kina sa wani hijabi. Wannan musulmi daga ciki masu raunin aƙida akan hijabi kenan. Sauran wayanda ba musulmi ba, duk lokacin da suka ga wannan, sai ya haifar musu da wani tasiri a ransu na cewa kai, musuluncin nan fa yana faɗaɗa. Dan Allah, yanzu waye zai zo wannan taron daga high table, banda inda mazan nan suke, zuwa har ku da kuke kan floor ɗin? Waye zai zo ya ga cewa imani da tasirin wa'azin musulunci bai ratsa mata ba? Kowa zai yi shaida. Ta yaya muka gani? Ai ba tafiyar ku muka kalla ba, dukan ku kuna zaune ne, kuma ba dukan ku ne kuka yi kira'a muka ji kira'ar ku ba, amma abu ɗaya ne yake nuna mana tasirin musulunci a wannan makarantun da kuma taron nan, shine hijabi. Ashe hijabi wani abu ne da ya fi ƙarfin mu dinga kallon shi kawai a matsayin shi yasa a siyasance da Najeriya da sauran ƙasashe ake ta samun ƙalubale. Misali, a wasu ƙasashe an yi ta samun makarantu su zo su yi doka. An yi a India, an yi a Turkey. Akwai shekarun da aka yi a Turkey, sai a shiga class, duk wanda aka ganta da hijabi, to kina nuna zafin addini. Ke kuma ba kya so a danganta ki da zafin aƙidan addini. Saboda haka sai tasirin hijabi ya yi ta tafiya. Amma dai har a gunsu yanzu bincike yana nuna cewa mata suna daɗa runguman hijabi a duniyance. Abu na gaba, dukanmu nan mu ɗauka cewa ba Turawa su suke zuwa suna yayata maganar 'yancin ɗan adam ba? Ba kullum daga an yi magana su suke cewa ɗan 'yancin ɗan adam, 'yancin ɗan adam? To don Allah mu yi wa kanmu adalci. Ina so mu da muke nan yanzu mu tambayi kawunanmu. Wannan ta zaɓi cewa za ta rufe jikinta, sai aka ce ita ta nuna zafin addini. Wannan kuma ta zaɓi ta yi waya, ta yi tafiya da kayan da ake cewa bikini, wato daga ƙananan wando sai abubuwa wanda ba su rufe jikinta ba. Wai ita sai aka ce ‘yancinta ne ta yi tafiya da irin wannan sutura. Amma musulma da ta ce za ta suturta jikinta, sai a ce wai tana da zafin addini. To shine yanzu saƙon da muke ba wa duniya shine hijab is a human right issue. Wato matsala ce ta 'yancin ɗan adam. Yadda wata take tinƙawo da cewa ita za ta, in ta sa kaya, akwai ɗalibanmu, ina kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, ina karantar da wani course wanda ya shafi magana akan dress code, wato sutura. Wata rana sai nake yi wata a cikin ɗalibai na magana akan cewa yadda take fitowa ɗin nan, idan ta zo ta shiga cikin mutane baya mata wani iri. Ta ce wallahi tun bata zo arewa ba, dama ba 'yar arewa ba ce, tun bata zo arewa ba, ran da ta yi wani fita, in ta kalli kanta a madubi tana sanin cewa kai, wannan babu morality, wato ba tarbiyya a cikin sutura. Kuma ta ce idan ta koma ta zauna sai ta tambaya, to wai mene darajanta dama? Dama ya kamata namiji, mace tana da wani, me za a kira shi, charisma. Menene charisma? Haiba. Mace tana da wani daraja a gun mace, a gun namiji. Nakan yi wani misali a class na family life, da mai sarauta da malamin da ya fi kowa zama digirgir a digiri da farfesa, matarsa tana da wani daraja wanda ita kaɗai take da irin wannan darajar. Kai, zan yi sama da misali, har Baba Buhari, kwanakin baya ana wani raha dan ya ce da adarum. So ko Baba Buhari in ya je gun mamar ƙasa Aisha Muhammadu Buhari, akwai wani sarauta da shi ita take da shi a matsayinta na mace. Idan an je House of Assembly, Senate, za su dinga durkusawa, yallaɓoi, in za a gaida Buhari, ku dinga kallon shi a talabijin.
Ba sa gaida shi normal gaisuwa, sai an yi kara, ana kara hannu, wasu suna durkusawa, wasu suna nuna dai girmamawa. Dan Allah, idan Baba Buhari ya koma gida, in Nana Aisha ta ce masa, "Yallaɓai, da Allah wancan flask ɗin miƙo min," protocol za su zo su ce, "A'a, ai ba a sa shugaban ƙasa aiki." Oke, to in dawo jiha, gwamna akwai protocol tsakaninsa da matar shi. So ashe mata tana da wani girma, sai ita matan ne za ta gane cewa wato duk sarautar maza, duk wani mulkin ka, protocol da sarin mota mai jiniya wasu kake yi wa. In ka zo su ne za ka dinga ba su oda. Musamman ita kan ma ita ce za ta ce, ita za ta baka oda. Yalla, ba ma matan shugaban kasa tana ce mar yallaɓai ne? Ga su Hajjiya Mama Amira. Please, matan gwamna tana ce mar yallaɓai ne? Ok, aunty. Dole dai akwai darajantawa, amma dai shi ma ya san cewa tana da wani girma. To amma idan sai ta fito ta mai waƙan Hausa, waƙan Fulatanci, Musa Mandula, wai a daga na ruko, ko suddake amma ko suddake yasi ko abin da ake rufewan yana waje. To dama me kima, me darajar? Ba su gane maganan nan ba. Wani abu kake ɗoki? Abin da ka gani ko abin da baka ɗoki? A abin da baka gani ba. Oke, to ashe wannan saƙon zai je ran wayanda ba sa sa hijabi da cewa in kin sanya hijabi nan ne, kamar yadda ayar Suratul Ahzab ta faɗa, aya ta 59. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Me Allah ya ce? Dalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Akwai wata daraja da hijabi yake da shi. 'Yan kalari suna zaune, sai wata ta zo ta wuce, suna gani sun san wannan irin kalar su ce, ba sai na yi ta'arifin irinsu ba. Amma wata tana wucewa da hijabi, sai su dinga cewa, "Kai, wannan fa ba su sani ba, ko 'yar kwamishina ce ko 'yar alkali ce." In ba suka kuskura suka yi wani maganan banza game da ita ko suka taɓa ta, yadda take ɗin nan ba su san abin da ta rufe ba. To amma dan Allah, idan da za ta fito da miniskirt ko ta fito da 'yar t-shirt, dama darajar ta ɗin shi kenan, to an ga darajar. Wannan za su ji tsoron su je su cutar da ita. So ina so wannan saƙon ya tafi gare mu. Ya yi umarni saboda daɗewa da aka yi. So abin da nake so na isar a nan a taƙaice shine, wearing of hijab by Muslim women absolutely constitutes no harm. Wato sanya hijabi, dan kawai mace ta sanya hijabi ta bi umarnin Ubangiji, to ba wanda ta cutar. Kun fahimci maganan? Sanya hijabi, dan ta sanya hijabi ita ta yi ta bi dokar Allah, to ba wanda ta cutar. Wanda zai je secondary school ya ce wai ba za a sa hijabi ba, kamar yadda muka gani a wasu jihohi, yana nuna cewa kamar ai idan kin sa hijabi kina cutar da mutane ne. Sannan kuma ba gaskiya ba ne cewa takura ne. Don Allah, idan kuka sanya hijabi, kukan ji a ranku, idan dai akwai imani, cewa an takura ku, ku addinin musuluncin nan, ya za a yi a ce kawai mutum sai ya dinga suturta jikinsa? Ba a yin haka, mutum baya jin wannan. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Mun yi imani cewa duk abin da Allah ya ce mu yi, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa cewa mu yi, to mu ba mu da wani zaɓi, kawai hijabi nan za mu sa shi, kuma wallahi ba ma jin komai, ba ma jin nauyinsa, ba ma jin cewa wallahi wai ana zafi, kawai yanzu ni in ba gyale na sa ba, kawai ni ba na jin daɗi, ai akwai takura. To babu wannan. So maganar wanda za su ce wai hijabi takura ne ba gaskiya ba ne.
Akwai bincike da aka kai a ƙasashen duniya, a yi research a gano me ra'ayinku game da hijab. Yana nuna cewa yanzu hijabi yana samun ɗaukaka. Akwai wani program da ake yi a television. Musulma ce za ta zo da hijabi, sai ta tsaya akan wani junction inda Turawa suna tafiya da ƙananan kayansu. Sai ta kira wata, sai ta ce, "Muna da hijabi, muna so mu miki kwalliya da hijabi, ki ga yadda za ki zama." Daga cikin wayanda ake yi wa wayannan, in an bar aka ɗaura mata hijabi ɗin, sai ta ga a'a, wani irin siffa mai kyau take zama. Da gashinta yana waje, kunnenta yana waje, wuyanta ko ina yana waje. Amma daga an sa mata ɗan wannan scarf ne ma, nan da nan sai su ga abin ya ƙara musu kyau. Wata sai ta yi sha'awa, ta sanadin haka ma har sai su dinga sanya hijabi. Shi ya sa ma yanzu idan an zo zaɓen abin da suke kira sarauniyar duniya, yanzu an yarda cewa a cikin fashion akwai hijab. Duk da dai ba zumbulelen hijab suke sawa ba, amma dai za a yi stylish hijab, sai wata ta zo tana tafiya, eh, nasarar hijab ne wannan ma. Tun da dai har an yadda cewa yanzu a cikin ado ma wanda ba musulmi ba suka yadda da shi akwai hijabi. To wallahi masha Allah, lallai mu ci gaba da sa hijabi. Wayancan da ba su gane hijabi ba su ma insha Allah za su zo su gane. So yanzu kafin in tsaya kusa da ƙarshe, me ne matsayin musulmi, mu da ku yanzu da muke zaune a nan da iyayenmu da suke high table, me matsayin mu akan hijabi? So in Islam, hijab is considered a social and moral regulator. In kana neman abin da zai gyara zamantakewar mutane, musamman mu'amalar maza da mata, in kana neman abin da zai kawo gyaran tarbiyya, zamantakewa da gyaran tarbiyya, to abu na farko shine hijabi. Shi yasa a cikin kunnan yanzu akwai wanda in aka aike ta ƙofar gida, ko leƙe ba za ta iya yi ba sai ta je ta ɗauko hijabi, saboda ta ɗabi'antu. Abin moral abin da ya shiga jikinta sosai. Na gaba, it has become a social value. Ya zama wata wato aƙida ce da take ba mutum daraja idan mutum ya sa hijabi. Sannan it is a cultural symbol, alama ce ta al'ada. Kamar yadda na muku misali, ana ganin taron masu hijabi an san ƙarfin musulunci a wajen. So kar ku daina sa hijabi, yana daɗa sa waɗanda ba sa son abin tsoro a ransu. Sannan identity ne. Identity shine misalin da na yi da 'yar Hisba da kuma Jama'atu Nasril Islam. Ba ma iya sanin mutum. Yanzu idan akwai 'yan sanda, ina high table ɗin nan akwai kwamishiniyar 'yan sanda, ba za mu san cewa ita kwamishina ba ne. In akwai nan akwai wani soja, yaya za mu yi mu gane cewa wani soja ne? Yaya za mu yi mu gane cewa wani likita ne? Suturar da ya sa ne kawai za ta sa mu san wani. So in muna so mu san mu'umina, waye mai ɗa'a, symbol ɗin da za ki sa mu gane cewa ke mu'umina ne shine hijab. Kun gane? Kuma ina so in yi gyara akan abin da mutane suke ɗauka cewa an ce World Hijab Day, sai mutane su ɗauka cewa kamar yadda ake ɗazu wani yana ba'a cewa to ai sauran ranakun ba ranar hijabi ba ne. Kullum ranar hijabi ne. Ranar da ba ranar hijabi ba kawai shine in akwai ranar da baki fita daga gida ba, kina tare da muharramanki ne kawai, sai kuma yara ƙanana. Amma in dai kin sa hijabi, ko da falo kika iso, sunan ranar hijab day. Amma me muhimmancin wannan ranar? Muhimmancinsa shine 'yan duniya suna ɗaukan wasu abubuwa wanda suke ba wa muhimmanci, sai su ce ranar kaza na duniya, ranar kaza na duniya. Me yasa mu ba za mu zo mu ɗauki wani abu wanda ba zai zama wai mummunan bidi'a ba, idan mun zo mun samu wata rana da za mu dinga wayarwa da mutane kai akan wani abu wanda ya shafi musulunci? To shi yasa wannan World Hijab Day din rana ce da ake daɗa wayarwa da iyaye mata kai akan abin da ya shafi sanya hijabi. So matsayinmu a nan shine it is absolutely non-negotiable, wato ba gudu ba ja da baya akan sa hijabi. Farkon fara sa hijabi ana ba'a, Waye za ta iya tuna min wani suna da ake kiran mata idan sun sanya hijabi, musamman idan kin sa niƙabi? Kulliya a leda. Don Allah, yanzu ana faɗin wannan maganan? Kun san abin da ya sa masu yi suka gaji suka bari? Wanda suke yi suna yi don Allah, sai Allah ya ba su ƙarfin imani, sai suka dage suna yi. Fabuhital lazi kafara, wanda dama ya kafirce shi baya so, sai ma ya ji kunya, sai ma ya daina yin ba'a wa hijab ɗin. Kun gane wannan? Saboda haka ba gudu ba ja da baya. Sannan abu na gaba shine irreplaceable, babu abin da za a kawo ya maye gurbin hijabi. Ko da za a zo da wani salon sutura nan gaba, ko a yanzu da za a ƙirƙiro wata sutura, sai mun auna ta da cewa ta dace da ƙa'idojin da Allah malamai suka gano daga ayoyi, wanda ya dace da siffofin hijabi. In ba ta dace ba, sai mu ce ba mu yarda da wannan salon sutura ɗin ba. So muna ƙoƙarin mu ga wai ko saƙon da muke so mu isar na ƙarshen nan za mu iya ganin shi akan na'ura. Yawwa. So gashi nan ya dawo yanzu insha Allah. So a nan mun yi ƙoƙarin mu kalli tarihin masu raba abincin nan. Kun kyauta mana da kuke raba abinci. So zan taƙaita tarihin. Abinda nake so kawai ku tuna, daga 1990 zuwa ƙasa, ko a Gombe ba kowace makaranta ne suke sanya hijabi ba. Lokacin da muka yi junior secondary school a cikin Gombe, duka 'yan class ɗinmu riga kawai suke sa 'yar doguwa, ba sa sa hijabi. In yanzu an siffata abin, har ma ba ma iya tuna abin yadda ya kasance, sai dai idan mun kalli hotunan mu lokacin muna junior secondary school, sai mu yi ta dariya. Ya za a yi a ce kamar ku nan yanzu kowa ta cire hijabin ta, kawai doguwar rigar uniform ne, kuma doguwar rigar ma ba doguwa har ƙasa ba. So MSS, Allah ya saka wa officials na MSS da kuma malamai na addini da suka yi ta ƙoƙari, aka yi ta gwagwarmaya har aka zo hijabi ya zama an yarda da shi a cikin tsarin makarantunmu. Me guideline ɗin? Ga ƙa'idoji guda 10 ko guda 9. In za ki sa hijabi, ki tambayi kanki, ya cika wannan ƙa'idar? In ya cika, ki ci gaba da sanya shi. Masu maganan sun yi yawa, saboda haka ni zan dakata da yin magana.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kwamiti din masu raba abinci su suka jawo. Su suka jawo, ai ba su mana magana za su raba abinci ba. A daidai lokacin da ake lacca ba kamata a fara raba abinci ba. A bari sai an gama laccan nan, sai discussant ya zo, in mun zo raba hijabi a ci gaba da raba abincin nan. A dakata da raba abinci. Dakata da raba abinci. A dakata da raba abinci. A saurara, saura in ya gama, discussant ya zo ya gama, sannan sai a ci gaba da raba abinci.
To ga ƙalubale, ga tambayan da na yi. Kuna sanye da hijabi yanzu? Eh. Hijabin ki ya cika waɗannan ƙa'idojin kamar yadda Alƙur'ani ya zo da shi? Na farko, ya rufe jiki duka? Idan hijabin ya tsaya a yadda wasu secondary school suke yi, kawai ƙasa da ƙirji kaɗan, wannan hijabin ya kamata a kira shi hijabi? To bai cika ƙa'ida ta farko ba. Sannan an yi shi da abu mai ɗaukan hankali, wato kana ganin hijab ɗin kawai sai hankalinka ya je ka kalli mai hijabin. Shi yasa A cikin launi akwai colors that are bright, the yellow, the red, they are so conspicuous, wato daga nesa zaka hango mutum, hankalinka zai je kan shi. So wata mata idan tana so ta yi hijabi wanda ba ta so ta dinga attracting attention ɗin mutane ga kanta, sai ta nemi wani ɗan gentleman color wanda bai zama daga kilomita kaza za a iya gane mutum ba, ko kuma a masa ado da wasu fulawowi wanda dole idan mutum ya gani, wannan magnet ɗin da yake jikin mata a idon maza dole sai ya je. Ko a nan ban faɗi cewa akwai wani magnet a jikin mata wanda yake jan idon maza ba? To yanzu na faɗa. Na uku, malama ta faɗa, wata ma ɗaliba ɗazu ta faɗa, dole ya zama yana da kauri. Idan aka yi hijabi sai ya yi shara-shara ta yadda ko da iska ne ta hura zai manne a jikinta, ba a ga komai ba, amma dai siffan komai ya fito. An yi ba a yi ba kenan, kin zama a daga na. Na gaba, kar ya zama matsatse ne. Idan aka yi hijabi gaye ko a tsokani sunna, an sa hijabi amma an yi shi ya matsa jiki sosai, wannan ma bai cika ka'ida ba. Sannan idan aka sanya hijabi sai aka sa turare, wani irin turare wanda duk wanda ta zo da shi tun daga bakin ƙofar nan za a fara jin ƙanshin cewa wannan turaren lallai ya haɗu. Zai sa idon mutane, wannan kuran ƙarfen zai je. Wannan hijabin shi ma bai dace, bai zama hijabi da ake so ba. Kar a yi hijabi ya yi kama da suturan maza. An yi hijabi amma da aka tsara shi sai ya zama kamar rigar namiji ne. Wannan hijabi ma bai cika ka'ida ba. Sannan kar a yi hijabi ya yi kama da siffa na suturar da wayanda ba musulmi ba suke sawa. Ai identity ne, ke da kike yar sandan musulunci, ana ganin ki a san cewa fa ga ambassador, ga wakiliyar musulunci. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Sunan da Allah ya kira ku kenan. In an ganki da hijabi to kawai kina cikin wayannan matan khayra ummatin. Amma idan baki sa hijabi mai kyau ba, kin sa amma yayi kama da na wasu daban, sai a ce to bai cika ba. Sannan na ƙarshe, kar ya zama hijabin an yi shi da ostentation. Ostentation shine, doctor, what is ostentation? Kamar nuna isa ne ko izza ne. An yi hijabin quite okay, ya cika sauran ƙa'idojin, to amma an yi shi ta wani hanya da ana gani kawai an san cewa kai, wannan an yi shi da wani irin izza ko style ɗin ko wani abu. Sai mu ce akwai vanity, shine love of being admired. Mutum ya yi abu don yana so a kalle shi ya ce ya yi abin ya yi, kuma ana yin haka a sutura ma. To abu kusan na ƙarshe shine zan so in ƙara bayani na da wannan magana na cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ya ɗaukaka ki, ya ke ‘yar uwa musulma, young girl, ‘yan makarantar nan. Ku sani cewa kyauta ce Allah ya miki da har kike yadda kika sa hijabi, baiwa ce. Wanda bai musu baiwa ba suna can yanzu, su har yanzu ba sa sanya hijabi. Sannan ki sani kyauta ce wadda kuma Allah ya amfani da ita wajen kare ki da kuma baki mutunci. Sannan idan ki sani cewa yana baki daraja, sannan yana ƙara miki kyau. In an ganki ana miki tunanin cewa kina da imani. So dear sister, ya ke yar uwa yar makaranta, ki zama kina alfahari, kyakkyawan alfahari da wannan identity naki. Wannan hijabin da kike sawa, in kin zo sa shi ki dinga jin kwanciyar hankali a ranki cewa kin yi wani abu ne wanda ya kamata ki yi a gaban Allah da kuma gaban mutane. Sannan mu yi da'a ga abin da Allah ya faɗa. Mu sani cewa sanya hijabi Ita ce hanya, ita ce tafarki ta shirya. So ina so hatta wayannan special student din, malam, kai kasan yadda za ka gaya musu yadda za su ce, "I am like a precious jewel." Wato ni wani irin abu ne mai matuƙar kima, wato kamar zinari. Kowa ta gaya wa kanta, ina 'yan makarantar nan, kowa ta gaya wa kanta, ni wani abu ne mai kima. Kun faɗa ko ban ji ma, na san kun faɗa. Sannan na biyu, a costly pearl. In an je cikin ruwa ana ɗauko wani diamond. To diamond ɗin an tsince shi, sai an fasa wani abu ake samun diamond ɗin. Sai aka yi misali da wannan cewa ke ce wadda ta sa hijabi, wato wani abu ne mai tsada, wanda kawai kamar yadda na muku misali da ayaba, ba tsirara mutum yake ba, tunda ga 'ya'yan bishiya ma Allah ya musu sutura. Sannan you are a delicate flower, wato wani irin fure ne ke ɗin nan, wani abu ne fure, kun san flower, to ke wani abu ne wanda za a